A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai sauraro da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shiri ne da bisa al'ada ke karɓar bakunci na mashahurai ko fitattun 'yan siyasa ko dai masu ruwa da tsaki a da'irar mulki da sauran al'amura na rayuwar mu ta yau da kullum. Wadda daga da ji da gani a wannan mako, ga waɗanda suke bibiya musamman kafofin sadarwa na zamani, sun ga fuskar bakon namu, za mu iya cewa baya buƙatar doguwar gabatarwa. Professor Sani Lawal Malumfashi, kamar yadda aka sani, mai yi mana sharhi ne kan al'amura da suka shafi zamantakewa da halayyar ɗan adam. Sannan bugu da ƙari, a karo guda yanzu haka shine shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, gabar da ake ta shirye-shirye domin tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi. Professor Sani Lawal Malumfashi, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da shigowa wannan zaure namu na Bakon Mako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina wa masu kallo da saurare barka da warhaka.
To, masha Allahu. To Prof, a wannan gaba za mu iya cewa gari ya ɗauki ɗumi. Ta ɓangaren abin da ya shafi nauyi da aka ɗora maka, jagorancin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC. Duk da cewa ba sabon yankan rake ne kai ba a wannan ɓangare, dama ka taɓa riƙe wannan hukuma tun a baya. Ta yiwu wa la'allar ganin rawar da ka taka ne ma a baya ya sa yanzu ma aka ƙara ɗauko ka aka danƙa maka wannan amana. To kafin mu zo ga wannan, mu ɗan yi tsokaci game da halin da ƙasa take ciki da halin da al'umma suke ciki. Mun sha gayyato ka a shirye-shirye mabambanta, kana yi mana fashin baki kan halin da ake ciki, tsananin da aka shiga, kuncin rayuwa da kuma buƙatar lallai mutane ya kamata su yi wa kansu karatun ta nutsu wajen saita rayuwar. La'akari da abubuwan da suke faruwa a yanzu da kuma yadda rayuwar ta canja, akwai wani sabon ilimi da ya kamata a gaya wa al'umma ta fuskar yadda ya kamata a ce an ci gaba da saita rayuwar da zamantakewa ta yau da kullum?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rayuwa ta ƙasa, kowace ƙasa ba Najeriya ba, cike take da hawa da gangara, da ƙalubale da nasara da faɗuwa. Ita ƙasa tana ci gaba ne idan Allah ya taimake ta, ta samu shugabanni waɗanda za su tunkari wannan ƙalubale ɗin, kuma za su hangi waɗannan ƙalubalen da za su iya tunkarar ƙasa tun kafin su zo su ɗauki mataki na tunkarar wannan ƙalubalen, domin sai sun yi hakan suka tsallake wannan ƙalubalen, sannan ƙasar za ta kai wani gurbi na gaba na ci gaba. Wannan gurbi na gaba na ci gaban shi ma cike yake da ƙalubalen da ya fi na baya, kuma sai an samu shugabanni masu ilimi, masu jarinta, masu kishin al'umma, masu hangen nesa za su iya tunkarar wannan ƙalubalen, shi ne za su iya ciyar da ƙasa gaba. Ma'ana dai bunƙasar ƙasa da girman ƙasa ya tattara, wato ƙalubalen da ƙasa za ta fuskanta ya danganta ga bunƙasar ta da girmanta. Ƙasa, al'umma, rayuwa ta wannan duniyar ba za ta kasance ba tare da ƙalubale ba. Amma abin da ake so shine kada ƙalubalen ya rinjayi rayuwa ta ƙasa ɗin, ya durƙusa da ƙasa ɗin. Shine abin da ba a so. Shawara ga al'umma shine su ɗauka wannan ƙalubalen yana tare da su matuƙa suna raye, dole suna cikin ƙalubale. Abin da ake so mutane su yi a nan shine ka fi matsalar ka girma. Duk girman matsalar ka da ta dabaibaye ka, kai ƙoƙari ka fita girma. Sai ka fi wannan matsalar girma, sannan matsalar za ta samu ta shiga jikinka har ta zauna da kwanciya ta bacci. Kada ka kuskura ka yadda matsalar ka tafi ka girma. Duk ƙarfin matsalar ka, ka fi wannan matsalar ƙarfi. Sai ka fi matsalar ƙarfi sannan za ka iya shawo kan wannan matsalar. Duk abin da yake damunka, ka ɗauka wannan abin da yake damunka matafiyi ne, ya zo ne, guziri ne ya tsaya, ya zo ne wurinka, ya ɗan kwana ɗaya biyu ya wuce gaba, zai tafi. Amma fa idan ya tafi, akwai wani abin da yake damunka da zai zo. Ba matsalar bace matsala. Talauci da yake damun mutane ba shi ba ne matsala. Rashin aikin yi da yake damun mutane ba shi ba ne matsala. Rashin tsaro da yake damun mutane ba shi ba ne matsala. Tsadar rayuwa da take damun mutane ba shi ba ne matsala. Makoma ƙasa da ta ke da barazana ba ita bace matsala. Yadda ka ɗauki matsala ita ce matsala. Yawwa, yadda ka ɗauki talaucin in shi yake damun ka shine matsala. Yadda ka ɗauki matsala ita ce matsala. Masu saurare da kallo su fahimta, Mutane guda biyu suna fuskantar matsala ta talauci iri ɗaya, amma za ga shi wannan mutumin yana walwala, yana wasa, yana dariya, yana bacci har da munshari, amma wancan saɓanin haka. Bambancin su ba matsalar bace tun kare, matsalar iri ɗaya ce, amma yadda suka ɗauki matsala ɗin Shine matsala.
shine ya bambanta su.
Na'am. So mutane sai su fara sabunta yadda suke tunkara matsala kuma yadda suke ɗaukar matsala. Duk girman matsalar ka, duk wato talaucin da yake damunka, duk rashin aikin da yake damunka, rashin gida, rashin 'ya'ya, rashin aure da suke damunka, ka tsaya kai mai saurari, kai nazari, ka rufe idonka minti 2. In ka rufe idonka minti 2, mu ɗauka ka rufe ɗin, to yanzu kuma sai ka buɗe. Da ka rufe idon nan, ya kaji? Akwai wani can fa ba shi da kuɗin, ba shi da 'ya'yan, ba shi da gidan, ba shi da aikin yin, ba shi da kasuwar, ba shi da gonar, kuma ba shi da idon da yake gani. Shi kuma me zai ce? Kai da ke damun kanka, shi wannan mutumin me zai ce kenan? Akwai kuma ga kuɗin bai san iyakansu ba, ga 'ya'yan ma kyawawa, ga matan kyawawa, ga kamfanonin, ga gonakin, ga motocin, ga gidajen, amma kuma ba shi da idan. Wannan idan da kake gani kamar ba wani abu ba ne, ya yarda ya rasa duk wannan kamfanonin, ya rasa duk wannan gonakin da kuɗaɗen na banki, ya buɗe idan shi ko da minti 2 ne, ya ga shi ma wani irin mutum ne ma, ya ga irin kalar ƴaƴan shi, kamannin ƴaƴan shi, ya ga irin kalar matar shi, kamannin matar shi, ya ga irin kalar kanshi, kamannin shi. Ya yarda duk ya rasa wannan.
Saboda haka shi wannan ita ce matsala.
Shi wannan ita ce matsala. Kai nan kana ta kuka baka da kuɗi. Ka tuna, mai kallo da saurare, kafa ka daram take fa. Ga wancan Allah ya kanannaɗe shi, da ciki yake tafiya, ba shi da kuɗin, ba shi da gidan, ba shi da kafa, ba shi da aikin yi, ba shi da gona. Kai kafa ce kawai Allah ya riƙe maka. Shi kuma wannan me zai ci? Dan uwa, tun da ka taho nan, tun daga inda kake, ban san daga inda kake ba, har ka zo nan wurin, akwai wanne maka magana? Wataƙila baka da kokobo a aljihunka, amma ga wancan miliyoyin kuɗi ne da shi, da gidaje da kamfanoni. Yancin da zai yawo babu shi, yana can a gidan yari. Fitsari idan zai yi sai an bashi lokaci, kuma sai an bi shi da bindiga. Ya yarda ya rasa duk abin da ya mallaka. Wannan yancin da kake da shi da ka zo ba wani shi ya samu wannan yanci. Shi ko me zai ci? Akwai wani gashi can asibiti, fitsari sai ya saya. Fitsarin da ka raina kake ganin ba wani abu ba ne, fitsari idan zai yi, kuɗin da zai kashe kafin wannan fitsarin ya fito, Allah kaɗai ya sani, sai shi. Kai haka kake, kai mai saurayi haka kake, kai mai kallon haka kake, ba za ka gode Allah ba? Kuma wa ya gaya maka cewa ba za ka, in dai kana raye kai da matsala, sai in ka mutu ka shiga aljanna an baka mata guda 70?
Abin nan ɗin karan zai shiga mana sosai.
Ba komai. Sai an baka mata guda 70 a aljanna, shine ba za ka ce baka da matsala. Dan uwa, yar uwa, yan uwa, wannan hali da ƙasa take ciki, ku ɗauka ya zo ne zuwa wani lokaci zai wuce.
Akwai lokacin da nan gaba za a wayi gari babu.
Idan kana da lafiya yanzu, kai ƙoƙari ka riƙe wannan lafiyar, domin idan ya kasance baka da lafiya ko baka da kuɗi ko baka da taimakonka, a nan zaka gane lafiyar da Allah ya baka ka raina, za ka gane muhimmancinta ko da bai baka kuɗi ba.
Wato dai a dunkule, mutum ya riƙa kallon waɗanda suka fi shi shiga matsala ko suke da wata lalura da shi Allah ya ba shi ni'ima da kwanciyar hankali bai da.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Idan al'umma su samu wannan tunanin, za a samu warwarewar damuwa kenan.
Za a samu warwarewa, Kwarai da gaske. Sannan kuma duk abin da yake damun ka, kasance akwai wasu abubuwa da suke ɗauke maka hankali, suke ɗebe maka kewa. Dole a rayuwarka akwai abin da kake so. Ka gane me kake so a rayuwa, me yake ɗebe maka kewa a rayuwa, ka kai kanka kusa da wannan abin da yake baka nishaɗi, yake ɗebe maka kewa. Ni ina son tsuntsaye, misali ne. Ina mu'amala da tsuntsaye tun ina yaro, ina son tsuntsaye. Saboda haka gidana yanzu ina da tsuntsaye. Yanzu muka gama firar nan, ina wurin, lokacin da ka zo ina wurin tsuntsaye na. Na sa su a gaba da carbina, ina kallon su, ina ƙara ilimanta da ɗabi'unsu Da irin hikima da baiwa da Allah ya musu, ina kallon su, wannan abun ina cikin wannan tsuntsayen ji nake kamar ma ni ba a Najeriya nake ba, duk da bani da kokobo, duk da yake ban, amma ni wannan tsuntsayen Suke yi.
Professor ba shi da kokobo?
Ba kokobo, babu kuɗi, amma fa akwai arziki fa. Yam ai ban da kuɗi, amma kuma akwai tarin arziki.
Wato arziki daban, kuɗi daban.
Arziki daban, kuɗi daban. Yes.
To Professor, abin da yawa mutuwa ta je kasuwa.
Na'am.
Mu kalli wannan nauyi da aka ɗora maka.
Na'am.
Shugabanci na hukumar KANSIEC, kamar yadda muka ce kai ba bako bane a wannan waje.
Na'am.
Kuma a baya can da aka yi akwai nau'in kalubalen da aka fuskanta da zai iya zama wa la'alla darasi ne a yanzu da aka zo don sanin yadda za a iya tunkararsa. A yanzu bayan dawowar ka wannan hukuma da yanzu da aka zo gargarar fara shirye-shirye domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin nan. Akwai wani sabon ilimi da kake jin a wancan lokaci ka ɗauka kuma yanzu dole sai an shigo da shi cikin aikin da za a gudanar yanzu domin kasancewa a gudu tare a tashi ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya?
Na'am, sabon ilimin shine halin da ƙasa take ciki a halin yanzu. Shine babban sabon ilimin. Dama ita siyasar Kano, duk wanda yake zaune a Kano, duk ɗan Kano ya san daban take da sauran siyasa ta sauran yankuna na ƙasar Najeriya. Kano ce kaɗai a Najeriya take cikin yanayi na siyasa kowane lokaci.
Ba a samun hutu.
Sauran jihohi akwai bambanci, lokacin siyasa daban, lokacin sha'anin mulki daban. In ka duba sauran jihohin Najeriya, ana yin zaɓe to maganar siyasa kuma ta ƙare.
Sai zaɓe ya ƙara matsuwa.
Sai zaɓe ya ƙara matsuwa, amma ban da Kano. Ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na biyu shine a Kano kowa ɗan siyasa ne. Saɓanin sauran jihohi. Akwai 'yan siyasa, akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai ma'aikata, akwai direbobi, akwai 'yan jaridu, amma Kano kowa ɗan siyasa ne. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Amma ɗan ƙara yi mana fashin baki akan batun kowa ɗan siyasa ne ɗin.
A Kano kowa ɗan siyasa ne.
Ta yaya?
Kowa ɗan siyasa ne, saboda a Kano za ka ga ɗan kasuwa ya je gidan rediyo ya baku kuɗi, ya yi program, ya yi bambami, ya yi sharhi na siyasa da daddare, da safe kuma ga ganshi ya tafi kasuwa. Haka ma'aikaci, haka manomi, haka direbobi, kowa
yana da ruwa da tsaki da al'amarin siyasa.
yana da ruwa da tsaki akan siyasa. Kalubale kenan da ya shafi siyasar Kano. Na gaba ƙalubale shine wato balagar siyasar.
Girmanta.
Girmanta. Siyasar Kano balagaggiya ce, balagar siyasa, balagar ta kai balaga sabanin sauran jihohi. Wato tun kafin mu fitar da sakamakon zaɓe, saboda ƙarfin balagar Kano, siyasar Kano, muka fara tunkarar matsaloli na kotu. An kai mu ƙara kotu akan ba mu zo mun yi zaɓe ba. An kai mu ƙara kotu akan ba mu fitar da jadawalin zaɓe ba. An kai mu ƙara kotu akan ba mu sanar da mutane cewa za mu yi zaɓe ba. Kuma yanzu mun sanar da mutane za mu yi zaɓe. Ana nan ana shirin kai mu ƙara kotu akan zaɓen da muka shirin za mu yi. Banda Kano ina ake wannan wato wasa na siyasa, wato da irin ƙwarewa ta siyasa. Idan baka saba ba sai a buga maka kai. Inda wani sabo ne ya zo wanda bai san siyasa Kano ba, sai a buga masa kai. Aikin ba zai Kwarai da gaske.
Ma'ana gurbin jagorancin da kake.
Kuma mun fuskanci wannan kalubalen shekaru 10 da suka wuce. An yi sponsorin mutane sun kai mu ƙara kotu akan ba mu yi zaɓe ba. Mun fito da jadawalin zaɓe, an kai mu ƙara kotu, wai kotu ta dakatar da mu kuma kada mu yi zaɓe. Waɗancan sun ce sun kai mu ba mu yi zaɓe ba. Kuma same people mun fito sun tabbatar za mu yi zaɓen, an kai shiga kotu kuma kotu ta dakatar da mu kada mu yi zaɓe. A ƙarni da demokaradiyya fa, zaɓen nan shine gadon bayan ƙashin gadon bayan demokaradiyya. Ka ce wai kada a yi a demokaradiyya, to me kake so? Jiya ka ce a yi, ka kai kotu, kotu ta sasa a yi. Yau kuma an yi za a yi din, ka tabbatar hukumar zaɓe ta tunkari zaɓen, ka tabbatar zaɓen zaɓe, kuma ka kuma ranga kotu ka ce kuma wai a dakatar da mu kada mu zaɓe. Banda Kano ina ake wannan wasa irin na siyasa?
Bayan wannan akwai wani kalubalen?
Kalubale, ni ina ganin ba wani kalubale kuma.
To amma la'akari da rashin yadda ba a iya wa ɗan siyasar Kanan, kamar yadda amma ake cewa kuma siyasar Kanan sai ɗan Kano. A gefe guda, daga cikin dalilai da ya sanya ake samun masu korafi ko ƙalubale kan wannan gaba yanzu ta shirya wannan zaɓe na ƙananan hukumomi, babban dalili na farko shine yadda kuka sa kuɗin fom ɗin takara tsababa har naira miliyan 10. Ban sani ba ko Prof za a iya ƙara yi wa mutane buɗaɗɗen bayani kan cikakkun dalilai da suka sanya Aka yanke wannan farashi akan wannan?
Na ji daɗin tambayar ka. Kuma na yi murna da wannan tambaya ɗin. Hakika mutane sun yi ƙorafe-ƙorafe kuma suna kan yi. Kuma akwai yiwuwar za a kai mu kotu akan wannan ɗin.
Shi ma kun shirya?
Shi ma mun shirya. Kuma hujjojin da suka bayar hujjoji ne masu ƙarfi. Na yarda da hujjojinsu da suka bayar, halin da ake ciki na rayuwa yanzu. Amma kuma mu ma hujjojin da muka bayar, da muka sa ya sa suka sa muka sa wannan kuɗin, su ma fa hujjoji ne masu ƙarfi, ya kamata a yi la'akari da su. Wato mutane suna dukan taiki ne suna barin jaki. Bature yana cewa mutane suna forgetting cause, suna focusing on the effect.
To. Abin da yake sababa abu sai a manta shi.
Sai a manta da abin da yake, sai a bi abin da ya biyo bayan abin.
kalli ya
Shine fa meye dalilin da ya sa muka sa wannan kuɗin? Ai shekara 10 da suka wuce mun yi zaɓe, naira 250,000 muka sa a wani lokaci. Me yasa yanzu muka sa miliyan 10 ga ciyaman? Me yasa yanzu muka sa miliyan 5 ga ciyaman?
Ga
Yanayin tattalin arzikin ƙasar Najeriya da ƙalubalen da tattalin arzikin ƙasar Najeriya yake yanzu daidai yake na shekara 10 da suka wuce? Ƙarfi na naira yanzu daidai yake da ƙarfin naira shekara 10 da suka wuce? Al'amura na ƙasa da rayuwa ta ƙasa kamar gangan jiki da ɗan adam. Idan ɗan yatsanka, duk girman jikinka, idan ɗan yatsanka farce yana ciwo, gaba ɗaya jikin ne yake ɗauka. Haka al'amuran ƙasa yake. Mu a Najeriya, zuciyar ƙasar nan ita ce wannan ta ƙarfin man fetur, arziki na man fetur da Allah ya ba mu shi. Ita ce zuciyar ƙasar nan, ita ce ƙarfin tattalin arzikin wannan ƙasa. Aka waye gari lokaci guda tallafi na man fetur da 'yan ƙasa ya kamata su amfana da shi, su suke samar da abin nan, aka janye. Gwamnati ban ce ba ta yi daidai ba ta janye, tana da dalilanta ita ma. Kuma in ka saurare ta, dalilai ne masu ƙarfi ita ma. Da aka janye wannan ta tallafi, sanadiyar wannan janye tallafin, duk wani sekta, duk wani ɓangare na rayuwar ƙasa ya girgiza. Misalai dalla-dalla da zan bayar yanzu. Dan uwa da masu kallon mu da masu sauraron mu, ba zai yiwu a ce man fetur ya yi tsada fiye da kima sannan a yi tsammanin kuɗin fom na zaɓe zai arha ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce abinci ya yi tsada, tsadar fitar hankali, sannan a yi tsammanin sai da fom na ɗan takara zai arha. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce kuɗin wutar lantarki zai yi tsada ba sannan a zo a ce fom ya yi arha a wannan ƙasar da sauran al'amura na rayuwa su yi arha ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce kuɗin makarantar da muke biya 'ya'yanmu za su yi tsada ba sannan a ce kuɗin fom na wannan ƙasa a wannan ƙasar zai yi arha. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce biron da nake siye nake rubutu da chalk, wannan alli da nake siye nake rubutu ya yi tsada ba sannan a ce takardar da zan amfani da ta in rubutu akan ta ta yi arha ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce wato ruwan sha, kuɗi na ruwan sha, in ma ka samu ruwan shan, zai yi tsada ba sannan ka ce wai fom da zai arha, fom da za a saya mai arha ba. Ba zai yiwu ba. Duk abin da yake sanadiyar wannan man fetur ɗin, duk wani abu da ka sani yanzu ba shi da sauƙi. Hatta tattasai da tumatir da muke saye muke watsar da shi muke ganin a banza, yanzu ba banza ba ne ba. Ba ƙaramin jarumin magidanci ba ne zai sai tattasai da tumatir ya yi miya a halin yanzu da shi yanzu. Yadda nama ya yi tsada, haka ruwa zai yi tsada, haka dawa za ta yi tsada, haka shinkafa za ta yi tsada, haka gero zai tsada, haka manja zai tsada, haka kaza da nama za su yi tsada, haka takarda za ta yi tsada, haka biro zai tsada saboda man fetur, haka kuma kuɗin fom zai yi tsada.
To amma abu ɗaya da kake faɗin cewar ba zai yiwu duk waɗannan ɓangarori na nau'in al'amuran rayuwar jama'a sun ta'azzara, shi ma fom dole babu yadda za a yi a ce ba zai tsada ba. Gani na ko al'umma suna ganin gwamnati ita ce da alhaki ko ruwa da tsakin ta fitar da kuɗaɗe da za a gudanar da irin wannan zaɓe, kuma kuɗin dama da za ta fitar kuɗin al'umma ne hallau. Menene aibu ko laifi idan yau gwamnati ta fitar da kuɗaɗe wadatattu da za su ishe hukumar ta sa, ba sai lallai an sa kuɗin fom mai tsada ba, ko dan bayar da dama cewar akwai al'umma na gari da suke son su jagoranci jama'a amma ba su da ƙarfin tattalin arziki irin wannan da za su iya zuwa su cire kuɗi su biya?
Dan uwa, duk abu mai kyau ba shi da arha.
Kamar ya?
Duk wani abu mai kyau ba shi da arha. Ilimin nan da muke takama da shi, inda za a gaya maka kuɗin da iyayenmu suka kashe tun muna yara har zuwa yanzu muka zama abin da muka zama, kanka zai buga. Gwal da kake ganin shi, Ya yana tsada fiye da gawayi. Me yasa gwal ya fi gawayi tsada? Darajar su ba ɗaya ba. Shugabanci yana da daraja, ba abin banza ba ne.
To amma shugabanci na mutanen baya da ka ba da misali, Prof, ai ana ganin janyo su ma ake, ana dan Allah ku zo ku, suna ba ma sa so ko sisin kobo kuma ba su da shi, za a tsayar da su kuma a ba su jagorancin al'umma.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To me yasa yanzu sai an sa waɗannan kuɗaɗe tsaro?
Daman can ana sa kuɗaɗen. Na gaya maka shekara 10 mun sa 250,000. Kuma doka ta ƙananan hukumomi da kuma doka ta zaɓe ta jihar Kano tana nan, ta ba mu dama mu sa wannan kuɗin. Kuma bata ƙayyade mana abin da dole sai wato sai naira 100,000 ba. Mutane suna cewa, duk na saurari bayanan mutane, wai mun buɗe ƙofa ta cin hanci. Yanzu ne muka buɗe ƙofa ta cin hanci a Najeriya? Ba cin hanci ne kai mu ƙasar da muke ciki duk kusa da mu ba, halin da muke ciki a halin yanzu. Allah ya ba mu komai. Shugabannin ƙasa, mutanen ƙasa sun hana mutanen ƙasa komai. Saboda me? Saboda cin hanci. Kuɗin da ya kamata a inganta lafiyar mutane sun ƙare a cikin aljihun mutane. Kuɗin da ya kamata a samar da tsaro sun ƙare a cikin aljihun mutane. Kuɗin da ya kamata a samar da wutar lantarki suna cikin aljihun mutane. Kuɗin da ya kamata a samar da ruwa suna cikin aljihun mutane. Duk ba cin hanci ba ne? Waɗannan manyan manyan yan cin hancin da yanzu suna komar EFCC, wasu suna abin nan, kuɗin fom suka saya naira miliyan 10.
To saboda su sun yi shi isa kuma sai kun samu gabar da
kuma suka saya naira miliyan 10, domin ana so a danganta wai kuɗin fom ɗin da cin hanci. Waɗannan mutanen da suka yi wannan kuɗin fom suka saya naira miliyan 10. Me ma'aunin cin hanci? Cin hanci yanzu a ƙasar nan tun 1976, ɗalibai da malamai na tarihi za su gaya muku. Tun 1976 aka dasa tushe na cin hanci a ƙasa har ya zama masana'anta mai zaman kanta a Najeriya.
Me aka yi a wannan shekara din ya zama shine tushen cin hanci?
Tarihi ne mai yawa, maybe idan ka samu lokaci za mu zauna zan baka tarihin abin da ya faru tun daga 1976 aka cin hanci aka dasa, wato Aka dasa dan cin hanci a Najeriya, kuma har yanzu gashi ya gagar mutane.
aka dasa dan basa. To abin da nake cewa
Kogi an ce akwai misali, na ji wani babban malami na ya ba da misali da Kogi. Wannan shine zai sa Kogi ba za ta ci hanci ba, dan Kogi ta sai da fom ɗinta naira 250,000. Wannan shine hujjar Kogi ba za a, wato ciyamomin da za a zaɓa a Kogi ba za su ci hanci ba.
Professor Sani Abin da nake cewa ko al'umma suke faɗa.
Cin hanci ɗabi'a ne fa. Barin kai gaba.
To.
Cin hanci ɗabi'a ne, tarbiyya ce, al'ada ce. Idan kana da ɗabi'ar cin hanci da tarbiyyar cin hanci, ko kyauta aka ɗauko fom aka baka, wallahi tallahi sai ka ci hanci. Idan baka da ɗabi'ar cin hanci da tarbiyyar cin hanci, in naira miliyan 100 aka ce ka sai fom, wallahi tallahi ba ka ci hanci ba. Ɗaya kenan.
To. Na biyu.
Na biyu, kamar yadda na faɗa, siyasa muke yi, siyasar Kano muke yi. A yau KANSIEC ta ce yau ga fom naira 10. Gobe sai wani ya shiga rediyo ya ce ya mana dariya cewa sama muke, ƙarya yi muke, wannan zaɓen ma ba zai yi ba, ya za mu sai da fom naira 10? Duk abin da kai dan adam akwai wanda zai ce maka Kenan baka iya masa.
Shi ba a iya masa. To abu
Sannan na biyu, idan yau muka ce fom ya dawo naira 100, ba dai naira miliyan 10 kake siya ba? Suke kuka? Su waye suke kuka? Ba wanda suke sha'awar takarar ba? To ina tabbatar maka yanzu kowannen su ya aje sama da miliyan 10 a ajiye da zai amfani da su ya sai sabulu ya raba wa mata da sauran masu zaɓe, ya sai atamfa ya raba mata da sauran masu zaɓe, ya sai indomi ya raba mata da sauran masu zaɓe, ya sai spaghetti, taliya.
A shi wannan zaɓen da ake ganin kamar na ɗauki ɗora ne.
Kowane zaɓe.
Eh to ai zaɓe irin wannan dama gani ake kamar
Ai a halin yanzu ma kada ka mamaki sun ma fara kashe kuɗi na tuntuɓa. Amma mutane ba sa ganin amma mutane ba sa ganin Mutane ba sa duba abin da ɗan siyasa yake kashewa akan wato karya ka'idoji da ƙudurori na zaɓe wani sun fi naira miliyan 10.
amma tsakanin su wata da kusoshin jam'iyya da ake jin kamar tuwo na mai na zaɓe.
Kowane ɗan siyasa yana kashe akalla daga naira miliyan 100 ne zuwa sama. Kai shaida ne, ni shaida ne.
Amma dai ba a takara ta zaɓen ƙananan hukumomi.
Ko ta zaɓen ƙananan, ai zaɓe zaɓe ne.
Eh to amma dai wannan shi ai gani ake kamar ɗauki ɗora za a yi kawai, sai in dai an rubuta mutum dama ko dama ba a ma bashi fom ɗin INEC ba, dama a KANSIEC ba, daman kamar zai kai Zargi al'umma suke cewar zaɓen ɗauki ɗora ne.
Shugabanci, shugabanci. Sunan zaɓen ɗauki ɗora ko zaɓe sunan shi? To ai zargi yana ɗaya daga cikin wato ka'idoji na zalunci. Kai da kake cewa wai za a yi zalunci, ke da kake cewa za a yi zalunci, kai ba a zalunci ba ne? Ya za ka zargi mutum da zalunci tun kafin ya zalunci?
A'a, ganin cewa an sha aikata irin waɗannan abubuwa a baya.
Ne Ai zargi ne. Ai sai ku dabari sai an aikata din, amma yana cikin nau'in zalunci.
Na baya ba zai iya zama hujja da za a kafa hujja da shi ba.
Ai yana cikin nau'in zalunci, dan uwa, yana cikin nau'in zalunci.
Ka zargi mutum da zalunci tun kafin ya yi zalunci. Zalunci ne.
To amma na baya da aka yi fa?
Na baya da aka yi ne aka yi a baya?
Zaɓukan da aka yi, aka gwada misali, aka ga jam'iyya mai mulki duk ta cinye ta kyankyashe 'ya'yanta gaba ɗaya.
Ni na yi zaɓe na baya. Kwarai da gaske.
Kwaikwaye 40.
Kwarai da gaske, saboda ita mutane suka zaɓa.
Ba ita ce al'umma ko kuma in ce gwamnati, jagoran gwamnati ko jam'iyya mai mulki da take mulki a jihar, ita ce wata kawai suka ga sun dama yadda suka dama, dole haka za a
To, in ita ce ta dama ta kyankyashe kwayaye 44, ita take da INEC, me yasa ta kyankyashe kwayaye uku na sanatoci? Me yasa ta kyankyashe kwayaye 40 na 'yan majalisun tarayya?
Wannan ai
Ina zuwa na 'yan majalisun jiha. Me yasa ta kyankyashe kwayaye 24 na 'yan majalisun tarayya? Me yasa ta kyankyashe kwan gwamna da kwan deputy gwamna, INEC?
Wannan ai INEC ce.
Me yasa ba a yi zargin ta ba?
Saboda ita ana ganin ba gwamnati jam'iyya mai mulki a ƙasa ita ce take da ruwa da tsaki akan abin da ya shafi jiha ba.
Ai maganar cewa jam'iyya mai ci ta cinye ne gaba Ai Mu kuma a jiha muke magana.
Yawwa, to ai a jiha, matakin jiha ba.
Mun yi zaɓe 2014, jam'iyya mai ci a lokacin ta cinye gaba ɗaya. INEC ta zaɓe 2015, jam'iyya mai ci a lokacin ta cinye gaba ɗaya. Menene dalili?
Tasirin ƙarfin gwamnati wata da yadda gwamnati ta dama.
Wace Gwamnatin tarayyar da lokacin gwamnatin jihar da ba ta da A'a, ba haka ba ne.
da ke mulki a lokacin. A'a, gwamnatin jiha.
Ai gwamnatin jiha ba ta da iko akan hukumar zaɓe ta ƙasa.
A'a, ta jiha ake magana.
Kuma ai ina baka misali ne, ina drawing parallel, wato ina baka misalai ne guda biyu.
Eh, to ai dama gabar da ake magana
Kun zargi ma'ana, idan ta hanyar sai an bani amsa, idan kun zargi KANSIEC da kawo jiha a dunkule jam'iyya ɗaya, me yasa ba za ku zargi INEC da kawo jiha a dunkule jam'iyya ɗaya ba? Me yasa?
To abin irin
Ita kazar KANSIEC ce tafi kazar INEC tsawo, shi yasa mutane suke ganin ta ba sa ganin kazar INEC.
Yanzu fa kana so ka ce gwamnoni ba sa yin karfa karfa wajen dagewa jam'iyyar da suke mulki ita ce za ta cinye gaba ɗaya?
Ai ba gwamnoni ba Ai ba gwamnoni ba, har federal gwamnatin tarayya tana karfa karfa. Mun gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
A zaɓe. A zaɓe?
An yi wa demokradiyya fyaɗe a Kano 2019. Akwai lokacin da aka zo kwamishinan 'yan sanda yana ji yana gani, jingina shi aka yi, aka ɗebo wasu suka jingina da su.
Wannan dalili ya sanya kuma kuke goyon bayan a jiha jam'iyya ita ma.
Ai ba ba misali bane. Ai ɗabi'a ce nake gaya maka. Ai matsalar cin hancin nan, wato da Turanci ana ce mashi infectious disease, ya zama so corrosive, ya damarmala komai da komai ne.
Ya zama cuta mai yaɗuwa.
Yawwa, ya zama cuta mai wato mai Mai yaɗuwa, mai tsananin guba.
Mai yaɗuwa.
Saboda haka adalci shine in za a yi adalci sai a yi adalci bai ɗaya, amma ba za ka ware wata hukuma ƙwarya ɗaya ba ka ɗauka ita ce azalma, sauran kuma bayan su wannan
Su ba iya ta jihar Kano ake zargi ba, dama ana zargin duk za hukumomin zaɓe na jihohi da in dai gwamnatin da take mulki ita ce mai jam'iyya a wannan lokacin, kaso mafi rinjaye ita ce take yadda take damawa kuma ta cinye duk.
Saboda haka Mun ba da shawara mun ba da shawara. Zan baka littafi na, yana cikin library na yanzu, zan baka. Idan ana so a samu zaɓe mai inganci, tabbataccen zaɓe a ƙasar nan, sai da ni da kai da ke da 'yan takara da masu zaɓe sun yarda cewa demokradiyya nan ita za a yi ta. Ba zai yiwu hukumar da ka kafa ta zaɓe, shugaban ƙasa ko gwamna ya kafa hukumar zaɓe, kuɗin za ta yi zaɓe shugaban ƙasa ko gwamna ya bata, ofishin da za ta yi zaɓen shugaban ƙasa ko gwamna ya bata,
Kayan aiki.
Kayan aiki shugaban ƙasa ko gwamna ya bata, a ce za a samu zaɓe ingantacce, tsananin ingantacce kamar yadda ya kamata ba. Abin da muka ba da shawara a nan shine ta wajen in ana so a daƙile da wannan, a kafa National Electoral Service Commission.
To ita hukuma ce ta musamman da ke kula da aikace-aikacen zaɓe.
Electoral Service Commission ita ce mai zaman kanta, kamar yadda aka samu Judicial Service Commission. Idan aka samu wannan Electoral Service Commission din, wannan Electoral Service Commission din shi zai shiga ƙasa ya farautar mutane ingantattu, masu amana, masu wasu credible mutane. Ba ruwan gwamnati, ba ruwan gwamna ko shugaban ƙasa. Wannan a bashi hurumi ya samu
Kamar yadda aka samar da Police Service Commission
Yau Police Service Commission su za su nemo wanda suka gani ya fi dacewa, cancanta.
Cancantacce.
Ɗaya kenan. Kuɗaɗen da hukumar zaɓe take buƙata daga wannan Electoral Service Commission ɗin za a samar da su.
Ta yaya?
Ta yadda ai jami'o'i sun yi samar da me ake kira TETFund, Tertiary Education Trust
Trust Fund.
Sai irin wannan kuma har yanzu ana ganin fa'idar wannan abu nan. Hatta ma'aikatan da za a samar da training da za a yi na zaɓe da duk wasu abubuwa, wannan Electoral Service Commission ɗin su za su yi. Tsarin mulki Ya daƙile yiwuwar katsalandan daga shugaban ƙasa ko gwamna ko duk wani mai tasiri na mulki. Sai an yi haka, a gwada a gani, a gwada shi ma wannan din zai zo da nashi
To tun da yanzu a gabar ba da shawara kake, akwai masu tunanin cewar idan aka mayar da zaɓen ma ƙananan hukumomi gaba ɗaya ƙarƙashin ita hukumar INEC ta ƙasa, kamar sai ya fi inganci. Ka yarda da haka?
Ita hukumar zaɓen da ake na INEC yanzu, wannan inganci yake da shi? Me ya faru a Kogi 2023? Me ya faru a Anambra 2023? Me ya faru a Kano 2019? Ai duk 'yan ƙasar ce, duk ƙasar ce, duk mutanen ne. Dole sai mun yarda demokradiyyar nan zamu yi. Na farko kenan wajen hukumar zaɓe. Na biyu, su 'yan siyasa. Dole sai an samu ingantaccen zaɓe na fitar da ɗan takara na cikin gida. Ba zai yiwu zaɓenka na ɗan na jam'iyya na fitar da ɗan takarar cikin gida ya zama not credible ba, sannan ka ɗauka zaɓen hukumar zaɓe zai zama credible. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Credibility na election ya shafi tun daga ranar da jam'iyyu suka fitar da 'yan takarkararsu. Sannan kuɗaɗe da jam'iyya ya kamata ta samar wa ɗan takara ya amfani da su, ba zai yi a ce ɗan takara ne zai amfani da wannan. Akwai ƙasashe na duniya suka ci gaba na demokradiyya, ai mutane ne suke ba da gudunmawa domin a samar da kuɗaɗen da ɗan takara da jam'iyya za ta amfani da su wajen samar wa kanta da ɗan takarar ta zaɓe. Sai ɗan takara ya yadda ya daina kwasa kuɗaɗe yana sayan ƙuri'a, yana sayan imanin 'yan jam'iyyu, sannan za a sami credible election a ƙasa. Sai ɗan takara ya yadda ya daina sayan ƙwayoyi yana ba yara matasa suna sha, hankalinsu yana kaucewa, suna yin ta'addanci wajen zaɓe, suna sara da suka masu zaɓe, suna sara da faffasa akwatunan masu zaɓe, suna fasa motocin masu zaɓe da hukumar zaɓe, suna ƙona. Sai an samu an dakatar da wannan, sannan za a samu inganci da sahihancin zaɓe. Sai ɗan siyasa ya daina ɗaukar kuɗi yana zuwa akwatin zaɓe yana ba da Indomie, yana ba da atamfa, zaɓe ya zama wani commodity, yana ba da kuɗaɗe, sannan za a samu ingancin zaɓe. Sai an samu yanayin da ɗan siyasa zai daina zuwa ya tunkari malamin zaɓe da miliyoyin kuɗi domin ya soya alƙalamin zaɓe. Sai an samu lokacin da ɗan siyasa zai daina ba malamin zaɓe da hukumar zaɓe motoci da gidaje da filaye domin su canza alƙalamin zaɓe to his own favor. Sai an samu lokacin da aka daina wannan, za a samu ingancin zaɓe. Sai an samu lokacin da ɗan siyasa sai an samu yanayin da ɗan siyasa zai daina haɗa kai da jami'an tsaro ya ba su kuɗi domin su kau da kai.
yanayin da aka riga
Babu morality ka ce wai a kau da kai, sannan za a samu ingancin zaɓe. Sai an samu lokacin da hukumar zaɓe kuɗaɗen da take amfani da su ba daga gwamna ko shugaban ƙasa ba, sannan za a samu ingancin zaɓe. Sai an samu lokacin da hukumar zaɓe za ta ba ma'aikatan zaɓe training, wato Horo ingantacce na zaɓe, sannan za a samu wato ƙarancin matsala ta zaɓe.
Horo.
Sai an samu lokacin da ma'aikatan zaɓe kuɗaɗen da suke buƙata, wato hukuma za ta ba su, Electoral Service Commission za ta ba su isassun kuɗaɗe. Albashi na ni ya isa ya sa in kau da kai daga wato Karɓar cin hanci.
karɓar cin hanci.
Sai an samu wannan yanayin, sannan ingancin zaɓe zai tabbata. Ingancin zaɓe ba ga hukumar zaɓe kaɗai ya rataya ba, ya rataya ga jami'an tsaro, ya rataya ga 'yan takara su kansu, ya rataya ga ku 'yan midiya, ya rataya ga su wato jam'iyyu da shugabannin jam'iyyu, ya rataya da shugabannin matasa, ya rataya ga su wanda za su je su zaɓen. Ba zai ka je kai zaɓe, ka zaɓi wanda kake so domin ci gaban ƙasarka, ba zai ka ce ka ɗauko ƙuri'a ka ce gata a baka kaza ba. Mun kai yanayi a wannan ƙasar, a wannan jihar, ana bin mutane ana sayan ƙuri'ar su, ana karɓewa, ana saye, ana karɓewa, ana ba su kuɗi. Waɗannan mutane da suke wannan kuma su suke tunanin wai za a yi ingancin zaɓe. Haba da Allah, look, mu yi tsaya mu yi tunani, mu yi nazari.
Yanzu Prof, abin da kake so ka ce, duk waɗannan abubuwa da suke faruwa su ne suka janyo rashin samun ingantaccen zaɓe a Najeriya.
Ai Ingantaccen zaɓe dama, kamar yadda na gaya maka, ba ga hukumar zaɓe kaɗai ke ba.
To akwai yiwuwar nan kusa kaga an samu irin wannan gyaran, duk waɗannan sai an samu kaza, sai an samu kaza ɗin, a ce sun zo sun tabbata, a samu ingantaccen zaɓen?
Kwarai da gaske. Ai ba za mu taɓa zama inda muke ba, dole sai wani abu ya faru. Dole sai an samu sauyi, dole sai an samu canji.
Akalla nan da shekara nawa, Professor, kake hango yiwuwar samun wannan sauyin, a ce duk waɗannan matsalolin an daina amfani da su, sannan a samu ingantaccen zaɓe?
Na farko, A Najeriya je ina kyautata zaton sai nan da shekara 50.
Sannan za a fara irin wannan.
A ƙwarai da gaske. Yau muka fito a jihar nan, muka fito muka ce duk wanda ya tunkare mu da kuɗi sai mun tona ma asiri. Kuma da gaske nake wallahi. Amma ce aka yi ni ban masa abin da ke ba. Wace irin al'umma ce wannan? Wace irin al'umma?
Da ka ci wannan alwashin ne shine sai wasu suke cewa baka san me kake
Ban ma san abin nake ba. Ba arziki nake nema ba.
To sun karya ma gwiwa kenan yanzu.
Haba malam, ya za a karya min gwiwa? Ba arziki nake nema ba.
To amma la'akari da duk waɗannan matsalolin.
Kuɗi daban fa, arziki daban fa.
Prof, da la'akari da duk waɗannan matsalolin.
Yes.
Kana so ka haska wa al'umma kenan cewar yanzu tabbas shi kansa wannan zaɓen da za a gudanar sai dai a lallaba auren zamani, ba za a samu inganci irin yadda ake
Za mu samu ingancin zaɓe idan 'yan siyasa ba su fito da kuɗaɗe sun rarraba mutane ba, ba su fito da spaghetti da taliya sun je wurin mai awara sun sai awara suna bin layi layi, mata suna ba su kuɗaɗen da za su raya su kwana ɗaya su kashe su shekara 50 ba.
Idan suka yi wannan kuma shi kenan.
Su daina. In sun daina za a samu ingancin zaɓe. Jami'an tsaro su tsaya su yi aikin su, su yi wa ƙasa aiki, ba gwamna da shugaban ƙasa suke wa aiki ba, ƙasa suke wa aiki. Su tsaya su yi aikin su professionally and ethically, za a samu ingancin zaɓe. Masu zaɓe su samu yanci na kansu ba tare da wani ya tunzura su ya ba su kuɗi ya wato su je su yi zaɓe ba ko ya razana su ba. Su je a ba su yancin za su zaɓi wanda suke so. In shaidan suke so su zaɓi shaidan, in aljani suke so su zaɓi aljani, idan waliyi suke so su zaɓi waliyi, in mahaukaci suke so su zaɓi mahaukaci, in mai hankali suke so su zaɓi mai hankali. A sanar musu da mai hankali da shaidan da aljani da duk wanda suka zaɓa. Sai wannan yanayin ya samu. Direbobi sai sun yadda su daina karɓar kuɗaɗe daga wurin 'yan siyasa suna zuba ruwa a mai domin a samu delay wajen kai kayayyakin zaɓe.
Har waɗannan abubuwan
Har waɗannan abubuwan da ana yi. Wace irin ƙasa muke ciki?
Shi yasa nace da aka yi da girman matsalolin, Prof, kana haska wa al'umma kenan cewa wannan zaɓen sai dai a lallaba kenan, ba za a samu
No, abin da an mu daga kanmu, daga wajen mu zamu abin da ya dace. Abin da ya dace na farko shine ba za mu ci hanci ba, ba za a ba mu kuɗi a juya mu ba, babu shi. Sauran al'ummomi
Kuma kana nan akan baka na wancan magana cewa duk wanda ya tunkare ka da kuɗi
Dan Allah dan Annabi, wani ya tsautsayi ya tunkare ni gani.
A cikin masu neman takarar
Da can yajin aiki muka yi fa na shekara 8, amin, na wata 8, babu albashi.
To ina fahimta yanzu.
Dakta, ba wanda ya ɗauko naira 8 ya ce, "Professor, mun san kana cikin yanayi, gashi." Sai yanzu na shugaban hukumar zaɓe sannan zaka ɗauko miliyoyi ka bani? Mahaukacin ina ne kai? In ni kai mahaukaci, baka da hankali.
Gwamnati kenan ta baka isasshen kuɗin da ya sa ka kauda kanka daga duk karɓar irin waɗannan abubuwa kenan.
Ai al'ada ta bisa al'ada ta. Ko lokacin da abokina, abokin aiki na sheka zai zaɓe, na shiga rediyo, na shiga gidajen rediyon ku, na ce kada ya kuskure zaɓe sai gwamnati ta samar mu da kuɗi. Kada ya kuskure ya zaɓe sai gwamnati ta samar da kuɗin zai zaɓe. Saboda zaɓe kamar miya ce ta gida. Iya kuɗin da hukumar zaɓe ta kashe ga zaɓe, iya ɗanɗanon miyar gida.
Iya ingancinsa.
Iya haka, iya ingancinsa. Zaɓe kamar mace ce mai ciki. Za ta iya ta haifi lafiya lau, za ta iya sai an je an yi CS ake cewa ko cesarean.
Haka.
Ka gane? Za ta iya haifar ɗan da rai da lafiya, za ta iya samun haifar ɗan matacce, ba sani ba. Saboda haka sai an yi mata tanaji ƙwarai da gaske. Kuma zaɓe abu ne da ya shafi rayuwar mutane fa. Kuma rayuwar mutane ta shafi tsaron mutane. Kuma tsaron mutane ya shafi ci gaban mutane da wato ɗorewar arzikinsu. Ba abu ne mai sauƙi ba. Yana buƙatar kuɗi, kuɗaɗe, wato ƙazaman kuɗaɗe kan gudanar da zaɓe.
Professor Sani Lawal Malumfashi. Yanzu gwamnati ta baka waɗannan ƙazaman kuɗaɗe?
Yanzu gudanar gwamnati na yi proposing ƙazaman kuɗaɗen. Saboda haka nan da 'yan kwanaki kaɗan za a je, ni ba zan yi da bani kuɗi ba tare da an je majalisa an yi appropriating ɗinsu ba. So dole sai an je majalisa an yi appropriating, ya zama halattacce, ya zama doka. Wannan doka ita ce za ta ba mu halacci, za ta ba gwamnati halacci ta saki wannan kuɗi, mu kuma za ta ba mu halacci mu karɓi wannan kuɗi, kuma ta ba mu halacci mu amfani da wannan kuɗi.
Akwai yiwuwar za a saka maka kuɗaɗen da ka To waɗannan kuɗaɗe da kace kayi proposal ka rubuta, idan har gwamnati ta saka maka su, sun ishe ka kai ma a wadace da duk ma'aikatan da za a iya ɗauka su yi hidima domin wannan zaɓe ba tare da an samu gabar da wani zai iya bada cin hancin kuma a karɓa ɗin ba?
Kwarai da gaske, zaɓe fa ne fa. Ni dai ba zan karɓa ba. Kuma na ja hankalin kwamishinoni cewa duk wanne ya karɓa, idan ta fashe, idan ta bayyana, to na farko bai samu protection na hukuma ba, kuma ba zai samu protection na gwamnati ba, kuma tsakanin shi ne da Ba za ta kare shi ba, kuma tsakanin shi ne da wanda ya karɓa.
Gwamnati ko hukuma ba za ta kare shi ba.
Domin duk wanda zai ɗauki kuɗi ya baka yanzu a halin yanzu, Ba ya ɗauki kuɗi ba ne ya baka saboda Allah, ba ya ɗauki kuɗi ba ne ya baka saboda yana tausayin ka. Ya ɗauki kuɗi ne ya baka saboda akwai wata buƙata da take jingine da kujerarka. Na gaya maka yajin aiki muka shiga wata 8, ba wanda ya ɗauko kobo 8 bai ba mu fa. Sai yanzu ka ɗauko kuɗi ka bani akan zaka taimake ni a matsayin mabukaci? Ba ka da hankali wallahi tallahi. Ni dai ba ni ba.
To amma Prof, iya kawai tona asiri ne don a gaya wa duniya cewar ga wani ya tunkaro ka da cin hanci za a yi, ko a'a har gaban shari'a ma
Ai ba ma daidai ba ne.
Eh, wai misali in an samu wanda zai yi In an samu wanda zai yi ƙoƙarin gangancin ya tunkaro ka da shi, iya tona masa asiri ne duniya ta san shi, ko a'a har gaban kotu ma sai kun dangana da shi?
Aikin da nake ana biya na. A in aka tona ma asirin, ai wato gyara na mataki na farko kenan. Idan ya insisting dole sai bayar, sai hukuma ta shigo ciki. Maybe wata ba shi da hankali, za a kai shi yana buƙatar psychiatric attention. Ba dan Allah ne ka ba da wannan kuɗin ba, kai ma ka sani. Kuma ni ma na karɓa ne domin yi maka wani abu. Bahaushe yana cewa kowa ya ci ladan kuturu Tilas ya aski.
tilas ya mara aski.
To ba zan ci ladan kuturu ba, kuma babu wannan isa ya sa ni in shafa ma kan kuturun ba ma in shafa shi ma babu wannan isa.
To ɓangare guda da zargin da ake na cewar gwamnati ce za ta yi tuwo na mai na yadda ta dama haka za a sha, ya karya gwiwar da yawa jam'iyyun adawa, suna ganin ba za ma su shigo cikin zaɓen ba, ballantana har su zo su ce za su ma zo a yi wa kuturin aski, a ci ladan kuturin, a ce za a yi mishi.
To gwamnatin ta yi?
To ai shine nace tunda har ba su ma yadda sun shiga zaɓen ko za su shiga zaɓen ba, baka jin an rage ƙarfin kaifin shigowarsu cikin al'amarin?
Ai sai a bari
Wataƙila yadda aka so din haka za a yi.
Gwamnatin ta yi. Gwamnatin ta yi, sai a bari gwamnatin ta yi kenan. In kuma ana In kuma ana tunanin za wato za ta yi, daman can haka ake yi, haka al'ada da bana da makaranta ta ƙasa take yi.
Menene gwamnati? Zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi ba?
Eh, haka ake yi.
Ana zargin haka ake.
A dama haka ake yi.
Eh, an sha kai ma da kanka kayi zaɓen kuma ka ce kwaikwaye 48 duk ta kyankyashe.
Ai ne mata kike shi wannan a gurbin Kano din. Ka gane tambaya anan, daman can haka ake yi, shikenan.
To business as usual kenan, sai a dora yadda aka saba.
Shine abin tambaya din.
Eh, shine ai nace Prof, kana gaya wa al'umma yadda aka saba a baya haka za a yi.
Kai za ka ga al'umma din haka ake yi a bayan.
Yanzu wani tabbaci, professor, zaka iya bawa al'umma, musamman waɗanda za su fito su dangwala ƙuri'arsu, tunda su ne suke tsayawa rana ta dake su ko ruwa ko da tsammanin za su samu sakamako mai
Tabbacin zan bayar shine cikin ciyamomin 44 da ake so a samar da kansulun nan 484 da ake so a samar, ba na ɗaya daga cikin su. To in murɗa zaɓe saboda ina so in zama ciyama ko ina so in zama kansila? Ai wannan yake so ya zama, shi zai yi duk yadda zai yi a murɗa zaɓe domin ya zama. Ba ta taɓa yiwuwa a duk tsarin zaɓe na duniya jami'in zaɓe ya murɗa zaɓe ba tare da gudunmawa ƙaƙƙarfa daga masu
Sauran masu ruwa da tsaki.
Musamman wanda suke so su zama. Na fa bada misalin nan, waɗannan suke so su zama ɗinnan fa su suke hiring ɗin 'yan daba fa su je su fasa maka akwatin zaɓe domin su zama. Waɗannan suke so su zama nan fa su suke ware maƙudan kuɗaɗe fiye da kuɗaɗen fom ɗin da kuke magana su raba mutane domin su zama. Waɗannan suke so su zama ɗinnan fa su suke fa sai jami'an tsaro fa domin su zama. Waɗannan suke so su zama ɗinnan fa su suke zuwa kotu su sai alƙalai. Yau shari'a kotu ta zama kayan rogo da gyaɗa akan a Najeriya. Shari'a inda zaka je ka sai rogo da gyaɗa a kasuwa, haka ake sayan shari'a. Su waye suke sai? Wanda suke so su zama, dan uwa. To ni ina cikin su? Ina ruwana ni? Ni ba na so in zama. Aiki na mutane su yi zaɓe mu sanar.
Kuma ka ce ba za ka karɓi cin hancin
Ko na ce ban zaɓe, to kuma sai ni.
To idan aka samu yanayin da al'umma ba su samu gamsuwa da natsuwa cewar lallai in suka fito ma suka zaɓa za a ba su abin da suka zaɓa ɗin ba, ƙarshe ya hukuma take karewa kenan? Iya abin da ya samu a ƙasa da shi kawai ake amfani kenan a sanar da
Waye ya gaya musu, ya raɗa musu, ya ƙyanƙyasa musu, ya hura musu cewa zaɓin mutane ba zai tabbata ba a wajen mu?
Saboda sun ga a baya an saba gwamnatoci suna da tasiri wajen
Zaɓen da muka yi a A baya mun ɗauki kafofin yaɗa labarai guda tara a wani lokacin. Ba mu muka sanar ba, waɗannan kafofin yaɗa labaran har da Radio Freedom Radio suka sanar. To su ne suka yi magudin kenan? Su ne suka sanar ba daidai ba kenan?
Amma dai sai abin da kuka faɗa sannan rediyo suke sanar.
Ya za mu sanar? Kuna ina Kano, kana Rimin Gado? Su fa tun daga
Ina nufin sai jami'an ka ai da ka tura sun sanar sannan gidan rediyo.
Ya suna wurin, su ne shaida. Ya kamata in ba daidai ba su ce ai wannan abun ba haka ba ne.
Ai su ne shaidu. Su muka kuma muka ba su kuɗi. Amma duk da haka ba a gani ba sai hukumar zaɓe. Ai zaɓe kan ɗaki ne.
Sai an taru.
Kowa akwai inda yake kamawa. Saboda haka kowa ya gyara.
Maganganun da ka yi, Professor Sani Lawal Malumfashi, baka jin za su karya gwiwar al'umma da yawa, jin cewar matsalolin da ka faɗi cewar sai an daina kaza inganci zai tabbata, sai an daina kaza inganci zai tabbata, kuma kaza kaza ɗin nan da ka ambato Jigajigan al'amura ne da yiwuwar daina su da kanka kai ma ka ce sai nan da wata shekara 50.
Ba ai gaskiya na faɗa. Ai gaskiya na faɗa.
To akwai alamar kenan ba za a samu dai yadda ake so din ba, sai dai a lallaba.
Gaskiya nake faɗa. Ni dai gaskiya nake faɗa, a daina. Kawai. Ina faɗakarwa ne, ina ilmantarwa ne, kuma har ma da wa'azi gashi ina yi. Dan Allah dan Annabi a daina. Mu dai mun ce ba za mu yi abin da bai dace ba. Babban abin da bai dace ba shine ba za mu karɓi cin hanci ba. Wai gai mutane sai suna ganin ma wato kamar ma yau cin hanci ya zama wato no, ya zama wata al'ada da kai idan ka ce ba za ka yi ba.
Ba a yi komai ba komai.
Yawwa, kai yake kana ganin ka kamar mahaukaci. Kamar direba ne fa a Kano a lokacin shekarun baya da suka wuce, idan ka ma kana tuƙi da natsuwa, in baka hankali ba sai ka kawo accident. Yau a samu ɗan Najeriya ya fito ya ce kada wani ya tunkare shi da kuɗi, ɗan Najeriya, ai ya kamata a sara wannan ɗan Najeriya ɗin ko wallahi ya kamata a sara.
To wai Prof, ina ka ajiye zargin da ake a gefe guda kuma cewar gwamnati tana juya ku, tana sarrafa akalar ku?
Ta ina shaida?
Yanzu idan misali gwamnati ta zo ta
Wannan gwamnati ce ta ce mu sa kuɗin fom? Bari yin faɗin.
Ba a shawara da gwamna ba aka yanke wannan kuɗin fam ɗin?
Look, mu fa cin gashin kanmu muke. Kana magana ne da Professor Sani Lawal Malumfashi.
Amma da kanka kuma kana jagorancin hukumar da gwamnati ce take baka kuɗin gudanarwa.
To gwamna idan na ce shi ya ce in sa wannan kuɗin, na zalunce shi har da Allah. Allah yana jin mu, da ni da kai shine na uku. Gwamna yana jin mu.
Shi bai ba da shawara ba kwata-kwata Akan kuɗin fam.
Akan me zai ba da shawara? Akan me zai ba da shawara? La'akari muka da yanayi na ƙasa da kuma shugabancin da za su hau yanzu, darajar kujerar shugabancin ciyama, autonomy ya samu fa tsakaninka da Allah da Annabi. Ka ɗauko mutum wanda ba shi da kokobo a gida, ba shi da kokobo a aljihu, ba shi da kokobo a kasuwa, ba shi da kokobo a gona, ba shi da kokobo a banki, ka ɗauko miliyoyin kuɗi ka bashi, mutumin da bai iya managing ɗin resources ba, ka ce ga resources ya managing. Haba.
Masu cewa jari hujja za a ɗabbaka, masu ƙaramin ƙarfi kuma ga su suna da ingancin da za su jagoranci al'umma, shikenan an rufe musu babi kenan.
To duk ko mai kuɗin shi ko ba shi da inganci kenan? Me ma'aunin inganci?
Shine ai nace mai inganci in dai bai da kuɗi ba zai iya samun dama ba.
Wancan shine gashi mayunwaci ne, gashi cikin shi ba komai, ba abinci, babu ruwa. Wannan cikin shi ƙosashe, kai kuma ga naman ka nan ka ajiye kana so ka ci gobe. Wa za ka ba cikin waɗanda wannan, wa za ka ba ajiyar nama?
Wato gara ka bawa ƙosashe ajiya.
Ah, ya kasan dai ba zai ci ba. Tabbas shi ba shi a gaban shi ba. Wannan shine
Amma wanda wannan shi kuke la'akari da shi.
Ina zuwa lokaci kai. Allah fa bai fa duniya fa domin malalaci ba.
To wai abin da al'umma suke cewa, Prof, su masu ingancin cikin su da ba su da ƙarfin tattalin arziki irin wannan, ƙarshe an rufe babin su kenan, in dai a mulki ne sai dai su hakura su.
Me ma'aunin inganci?
Wataƙila sun sani a cikin tasowar da suka yi mai amana ne, wanda yake jin kan talakawa ne da suka kewaye shi da sauran abubuwa masu kama da wannan
Ba ka da ingancin kake jin kan talakawa, ta ya kake jin kan talakawa da suka kewaye ka?
A mu'amalance ma ana samun jin kai.
Shi ne jin kai?
Ba sai lallai an ɗauko
Talaka yana jin ruwa da yana jin yunwa kai mai murmushi, shi ne jin kai? Kamar Allah.
Lafazi mai daɗi shi ma ai akwai a ciki ko?
Shi ne jin kai Shi ne jin kai?
To in haka ne, a mahangar professor, menene ma'aunin adalci ne, ko kuma in ce inganci na ɗan takara?
Adalci kake so mu fara ko?
A'a, ingancin ɗan takara ɗin.
Yawwa. Dan takara na farko, inganci ya kasance mai ilimi. Kuma ilimi ba kyauta ake bayar da shi ba. Ba da za ka samu ilimi baka da kokobo, ba zai yi ba.
Ku na baya da kuka samu ba ku kwabo ɗin, wannan zamanin ya wuce.
Kyauta Kyauta aka ba mu.
Amma da kuɗin ƙasa gwamnati ta dinga ɗaukar nauyi kuma har ɗan kuɗin kashewa ma aka riƙa ba ku a zamanin ku a baya.
Ko ban yi amfani Amma dai kuɗi ne ku. Ba dai a banza ka ba ilimi haka no ba zai yi ba. Ya kasance ne ilimi, kuma ilimi ba kyauta ake bayarwa ba. Ya kasance mai hankali, kuma ginin hankali sai ka kashe kuɗi ka gina hankali. Tun daga kan abincin da matar da ka aura da abincin da aka bata tun kana ciki ake samar da ginin hankali ba, har ka zo irin madar da za a baka Da natsuwar da iyaye suka samu har samu su baka natsuwa ake ginin hankali fa. A baka tarbiyya ta addini da tarbiyya ta zamani da tarbiyya ta zamantakewa, shine ilimi hankali ba ake gina hankali fa. A baka maganin da ya dace a baka, a baka makwancin da ya dace ka kwanta, a baka abincin da ya kamata a baka, a baka natsuwa da ya kamata a baka. Ta ne ake gina hankali fa, ba kyauta ake gina hankali ba.
Har kai ka zo ka mallaki hankalin
Hakan ka mallaki hankalinka, ba kyauta ake abun nan ba, ba kyauta ake gina hankali ba. Ya kasance a shirye yake ya hana kanshi domin ya ba al'umma. Domin ya ba al'umma in ba shi da koko, ba shi da koko. A shirye yake ya hana kanshi domin ya ba al'umma, yana daga cikin inganci. Wanda yake ya fahimci zamani, ya san inda zamani ya sa gaba. Kawai a kyauta zaka fahimci zamani, a kyauta zaka san inda zamani kawai shikenan. Ai ko wayan nan sai ka sa ɗauki kuɗi ka sa data za ka san inda duniya ta sa gaba. Information society muke ciki. Muna sayan information ne fiye da yadda muke sayan abincin da muke ci. Haka kawai zaka samu duk wani quality na leadership ɗaya bayan ɗaya ɗaya yana tsada, ba kyauta ake samar da shi babu.
Saboda haka sai mutum ya haɗa wannan shine ya zama mai inganci.
Kwarai da gaske. Kuma sai kana lafiya. Lafiya kuma kyauta ake samun ta.
To mutum a ce duk ya haɗa waɗannan, amma ƙarfin tattalin arzikin kuɗi ne bai da shi da zai iya kashewa don ya zo ya samu
Dan ya sai fom ko? Amma kuma yana da kuɗin da zai sayi sabulai da atamfofi.
A'a, wala Allah shi ma wannan duk babu, al'umma ne suka yarda cewar nagari ne shi kuma za su iya sa shi a gurbin ya jagorance To amma ba su da kuɗin su ma da za su iya kashewa.
su. Su ɗauko su bashi.
Ƙarshe shine nace sai dai a koma da su
Amma ya me yasa muke gefe ɗaya kawai. Me yasa muke ganin lokacin zaɓe idan ake samun kuɗin da ake ba mutanen ne?
To amma ai an san akwai da yawa waɗanda su ba sa ba da kuɗin idan an zo lokacin zaɓen, kuma saboda sun yarda da ingancin su ne al'umma ne suke son su. To ire-iren waɗannan shine nace su an ajiye su gefe ɗaya saboda ba su da ƙarfin tattalin.
Tsarin mulki ya ba su dama su yi contesting.
Ta ina? Bayan ga shi hukuma ka tace sai sun biya naira miliyan 10 kuma babu wannan kuɗin wata.
Babu kuɗin, kuma za su yi takara, kuma za su zama shugabanni, kuma za a ba su kuɗaɗen mutane, kuma za su riƙe kuɗaɗen mutanen, kuma ba za su taɓa ba. Kai. Aha, wala.
Saboda haka takara yanzu sai da kuɗi.
Komai ma sai da kuɗi a rayuwa. Muna cikin age ne na materialism.
To kuma capitalism.
Capitalism. Ba abin da zaka a yanzu babu shi. Babu shi. Babu shi. Mu gaya wa kanmu gaskiya.
Amma hakan zai haifar mana da alkhairi? Da ingancin wacce demokradiyyar da a baya ka ringa maganin cewa lalle ya kamata a ce an samar da ita, wanda in dai samar da ita ne har da al'umma su gane wane mai nagarta ne, muna son ya jagorance mu ko da bai da ko sisi kuma ya samu dama. A rusa wannan tsarin?
Cikin shugabannin duniya gaba ɗaya kaf. Har da na Najeriya. Ka gaya min irin waɗannan mutanen da ke faɗa.
To babu?
To gaya min mana.
Su nagarin ɗin masu nagarta.
Su ba nagari ba ne?
Cewa ne ai yanzu ka ce babu Amma ai ka ce babu yanzu.
irin. Su ba nagari ba ne? Buliyan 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 ake cewa me buliyan? Tinubu na wani buliyan shi kan shi ya faɗa. Ice shi fa ba shi da wani kaba. Ba kuma wani zai juya shi. Saboda abin nan sayan shi kuɗin shi ya saya. Abin fa dai faɗa kake nan fa. Amma duk ba a ganin shi ba sai mu ƙananan ƙwari.
Wato idan kare ya haushi kai ma ba laifin in ka rama kenan.
Wa shi ake kira dog barking syndrome. Ka san idan karen wancan gidan ka ina da kare a gidan da zai haushi. Ba akwai wani kare a can gidan. Shi fa bai ga abin da karen wannan gidan ya gani ba. Shi kuma sai ya haushi. Haka fa yanayin ƙasar yake.
Yanzu a cikin al'amarin da ya shafi ingancin zaɓe, ka baɗi da shawarwarin yadda za a yi in ana son ingantaccen In dai babu wannan al'umma mu cire rai, kuma yiwuwar samun haka akalla kamar inda ka faɗa sai nan da shekara wajen 50.
Dole magana ta gaskiya. Ai wannan ƙasar inda ta ɗauko, inda ta durƙushe ta lalace, ina tabbatar maka sai in ka ga ta gyaru nan da shekara 50. Kafin nan da shekara 50 din wani abu mai muhimmanci zai faru. Ku rubuta ku ajiye masu kallo da saurare, wani abu zai faru a ƙasar nan. Kafin wannan abun, sanadiyar wannan abun shine za a samu ci gaba, za a samu gyaruwar al'amura a ƙasar nan.
Wani abu kamar
Yau a ƙasar nan an kai yau ɗan uwa Rano aka baka kwamishina a Kano. A ranar da aka baka kwamishina, daga yau muna Asabar, a ce yau a baka kwamishina a yau Asabar, daga Asabar yau zuwa Asabar mai zuwa kwana bakwai ko ka duba wayarka sai kaga account number, account number, account number na mutane ka ba su kuɗi sama da 20, kuma sun san cewa albashinka Bai isa ya wadatar da wasu ba akan wannan abin. A ina ka samu ka ba su?
Al'umma wai wato su ma suna taimakawa wajen buɗe ƙofofin rashawa.
Dole mu canza Ɗabi'a, dole mu canza ɗabi'a, dole. Magana gaskiya nake ga abu. Mutane kwankwasa gida, wanda zai kwankwasa maka gida kullun daban, wanda zai turo account number daban, wanda zai same ka a office daban. Albashinka kwata-kwata guda nawa ne? Matarka yau ka zama minista, furniture ta gaba ɗaya sai ta ce ka canza mata. Albashinka guda nawa ne? Mota sai ta ce ka sai mata mota, kuma za ta gaya maka ta miliyan kaza, banda gwalagwalai. Wace irin al'umma muke ciki? Ta yaya za a ci gaba da cikin wannan al'umma din? 2003.
Menene abin da kake tsammanin zai faru shine zai zama sila na juyin juya halin da za a samu canji?
Kwarai da gaske sai an samu juyin ƙwarai. 2003 mun haɗu da Tony Blair a British Museum a Ingila, Central London, British Museum. Na haɗu da Tony Blair a lokacin na da wata Honda Hala. Daga shi sai a shirt da jeans ko ɗaɗɗe da tsohuwar BMW.
Tsohon Prime Minister Birtaniya kenan.
A lokacin yana Prime Minister din. Za mu shiga amin, za mu fito daga museum din, shi kuma zai shiga. Guide ɗinsa ne, guide ɗin wanda yake nuna mana abubuwa, sai ce, "Kun san wai wannan?" Ce muka ce mun sani, Tony Blair. Ba za ka ce shi ne shugaban ƙasa na wannan ƙasar a wani lokacin ba. Inda za ka gane cewa babban mutum ne, gate ɗin da za ka shigo, hanyar da za ka shigo, akwai mashin na 'yan sanda guda biyu. In kuma za ka fita, akwai mashin na 'yan sanda guda biyu. Shikenan. Haka ita ho mota ta wannan Honda Hala ɗin, na rantse maka da Allah, ta fi motar shi kyan gani. Coat na sa da necktie da komai da komai, shirt ya sa da jeans. Na tabbatar wannan coat ɗin tawa ta fi tashi. Shine ni baƙo ne daga Afirka, shine shugaban ƙasar wurin, shine mai masaukin mu, amma ga yadda yake. Haka shugaban ƙasar mu suke. Haka ciyaman ɗin da kuke cewa tausayi tausayi, ciyaman in ya zama ciyaman ɗin haka yake. Ina gaya maka, tun kafin ya zama yanzu ya fara tunanin sau nawa zai je umara, wace irin mota zai hau.
Saboda haka dole su biya miliyan 10.
Wace irin a ba ina so wato mutane su fahimci rayuwa ta ƙarya da aka ɗora ƙasar nan da ba mai ɗora ba ce. Shugabanci, kuɗaɗen da ƙasa take kashewa akan shugabannin ƙasar nan ya fi kuɗaɗen da Amerika take kashewa akan shugabannin Amerika, ya fi kuɗaɗen da Ingila take kashewa akan shugabannin UK. Duka waɗannan ƙasashen sun fi mu kuɗi.
Shi wannan juyin juya hali da kace zai iya faruwa nan da wasu shekaru, zai iya canja har ɗabi'un mutanen nan kenan idan ya faru?
Ƙwarai da gaske. Ai shi sai an samu wannan za a samu shugabanci
na ƙwarai.
Mai inganci na ƙwarai. Wannan kuma shugabancin ai sallah daga liman take ɓaci. Talaka ba shi da matsala fa. Talaka ba shi da matsala. Matsalar Najeriya ba talaka ba ce. Matsalar Najeriya masu jan ragamar talakawa su ne matsalar Najeriya. Yau talaka babban burin shi ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa, ya samu inda zai kwanta, zai je gona ya dawo lafiya, zai je kasuwa ya dawo lafiya. Duk satar da zaka je ka je kai ka kirkiri yanayin da zai waɗannan abubuwa din, ba ruwan shi da kai, ba ruwan shi da kai.
Saboda haka idan aka samu shugabanni sai su zo su saita wa talakawa alƙibla. A samu yanayi mai
Yawwa, kuma a samu doka da hukunci. Kuma hukunci ya hau kan kowa.
Ba zaɓaɓɓe.
Doka kuma ta hau kan kowa, shine ya samu zaman lafiya. Amma ba zai yiwu ƙasa ɓarawon akuya a ɗaure shi wata shekara 2 ba saboda ya saci akuya. Ga wancan ya sace kuɗaɗen da zai sayi awakin Afirka gaba ɗaya, ana ba shi lambar girma ta ƙasa. Wace irin ƙasa muke ciki?
To a gurguje, Prof, ba mu da wadataccen lokaci. A mintin ƙarshe, ban sani ba, da ƙarƙashin hukumar da kake jagoranci a yanzu da kuma wannan shirye-shirye da ake na gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, akwai wani muhimmin sako da kake fatan al'umma yanzu su sani kafin mai sallama?
Muhimmin sako shine su shugabanni da suke haƙƙin 'yan takara yake su zaɓo 'yan takarar da mutane suke so, mutanen mutane, ba su wanda suke so ba. Idan suka zaɓo 'yan takarar da mutane suke so, mutane za su yi farin ciki, za su fito su zaɓi waɗanda suke so suke ƙauna. Kuma mutane suna da dalilin da yasa suke son waɗannan ɗin, suke ƙauna waɗannan mutane. Shine na farko kenan. Da ni da masu taimaka mu, ina jan hankalinmu mu guji Yaudara daga hannun duk wani ɗan siyasa. Duk wanda ya cinna maka kuɗi ya baka, zai iya ɗaukar ka a waya, zai iya recording ɗinka, zai iya bidiyo ɗinka, kuma ka san ba ya baka kuɗin nan ba ne saboda yana son ka. Akwai ɗan da ya haifa ya fi son ɗan da ya haifa, me yasa bai bashi ba? Ka san ba ya baka wannan kuɗin ba ne saboda yana son ya taimake ka. Akwai mutane a asibitoci da gidajen marayu, me yasa bai je ya taimake su ba? Saboda haka kada ka karɓa. In kuma ka karɓa ta fashe, ka san yadda za ka yi. Su masu zaɓe kada su yadda mutane su fito da kuɗi, kuɗin da za su raya su kwana ɗaya, daga baya kuma su kashe su shekara 50 ba. Kada su yadda. Allah ya sa za mu ji, za ku ji, za su ji wannan faɗakarwa.
To amin ya hayya qayyum. Masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da bakonmu na wannan mako, Professor Sani Lawal Malumfashi. Ba bako ba ne a kunnuwan ku a bisa irin bayanai da muke samu na sharhi kan al'amuran da suka shafi zamantakewa da halayyar ɗan adam daga Professor a shirye-shirye mabambanta a baya. Mun gode ƙwarai da gaske, Prof. Allah ya saka da alkhairi, sai a yi sallama da masu kallo.
To, ina wa masu kallo da saurare ban kwana, sai nan gaba idan Alhaji Ishaq dan uwa Rano ya sake karkato ni da duk tambayoyin da ya kamata mu yi. Amma dai abin da nake so in sani, ina son jihar Kano, ina ƙaunar jihar Kano, ina son cigaban jihar Kano, ina ƙaunar cigaban jihar Kano, ina son ƙasa ta Najeriya, ina ƙaunar ƙasa ta Najeriya, ina son cigaban ƙasa ta Najeriya. Da kuɗin jihar Kano ne karatu, da kuɗin Najeriya ne karatu, na zama abin da na zama. Lokaci ne yanzu ni ma da zan rama ƙasata. Abubuwan da nake faɗa ina faɗa ne a cikin zuciyata, tsakanina da Allah nake faɗan su.
To Allah ya riko da hannayenka.
Amin ya hayya.
Ya tabbatar da daga ganku akan hurumi na daidai.
Amin ya hayya.
Masu kallon mu, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.